Game da masu wankin kuɗi ko waɗanda suka buga kuɗi, kuɗin ya tashi fake. Musamman ma gare ka kai Malam Usman da ka yi wannan tambaya sakamakon aikin da kuka buga na wannan turare na Asul Jin da baku samu turaren mai kyau ba. Aikin naku ya tashi fake. To gashi nan ka tambaye ni tun watan August ban baka amsan tambayan ka ba sai yanzu. To na tura ta a majama'a, ga ta nan ka ɗauka ka yi amfani da ita ga dukkanin sauran majami'o'i don jama'a gaba ɗaya su amfana. Duk wanda ya buga kuɗi wanda ya tashi fake ko ya kasantu mara kyau ko kuma wankin kilishi kuɗi, to ga wannan hatimin. Ana rubuta wannan hatimi ƙafa bakwai, a wanke da ruwan sama ko ruwan Zamzam. In an wanke shi sai a samu hoda ta kumfai kunu, hodar kumfai kunu. Idan an zuba ta a cikin ruwa tana komawa yaluwa ne. In an zuba ta a cikin ruwa za ta koma ta zama yaluwa. Ga ta dai fara amma kuma in an zuba ta a ruwa za ka ga ruwan ya zama yalo gabaki ɗaya. Haka hodar take. Sai a rubuta, sai a zuba wannan hoda a ciki, a samu gudan hawainiya wacce aka tabbatar babu wani abu da ya ɓalle a cikinta, sai a dake ta gabaki ɗaya. In an dake ta sai a saka a cikin, sai a zuba ta a cikin wannan ruwa. Sai a samu gudan kuɗin da ake so. Ma'ana in duk gudan, in dubu dubu ne kuɗin sai a sa gudan dubu, in dala ne sai a ƙona gudan dala, in naira ne sai a ƙona gudan naira. Sannan kuma ana iya mai da kuɗin in dala ne su koma naira. Yanzu in aka ce kuɗin da ka buga duk dala ne sai kake so su koma naira, sai ka ƙona samfurin naira sai ka saka a ciki. In kuma kuɗin da ka buga duka naira ne kana so su koma dala, sai ka ƙone gudan dala sai ka saka samfurin dala a ciki. Sannan sai ka zana wannan hatimin ƙafa ɗaya a jikin farin ƙyalle da maka. In ka zana shi sai a yayyafa wa kuɗin wannan rubutun da aka yi da wannan hoda ta kumfai kunu. Sannan a kar a manta a saka adadin kuɗin, ko nawa ne kuɗin a saka adadinsa a tsakiyar hatimin a lokacin da za a yi rubutun. Haka zalika in an kammala rubutun a saka adadin kuɗin a ciki. In an saka sai a shimfiɗa wannan farin ƙyalle a kan kuɗaɗen, sannan a saka samfuri guda ɗaya a kai, sai a yayyafa wannan turare. In a wannan hoda ta kumfai kunu sai a yayyafa. Ana iya yin aikin da rana ko da safe ko da daddare, kuma ana iya yin aikin kowace rana. Bayan aikin da in ka kammala ana so a bawa aikin kwana 3. Ana so a bawa aikin kwana 3 ba tare da wai ana so a bawa aikin awa 3. Bayan ka kammala aikin ana so ka fita daga ɗakin ka rufe ka bashi awa 3. Wallahi azim kafin awa 3 duk yanayin kuɗin da suka zama ko da matattu ne ko da sun kasance baƙaƙe ne, za ka ga sun koma kalan samfurin kuɗin da ka ƙona da kuma samfurin da ka saka a ciki. Wannan sirrin mujarrabin ne, sahihun la shakka fi. Sai ka miƙe tsaye. Sai ka miƙe tsaye bayan ka kammala wannan sai ka ja wannan wuridin, amma ka tabbatar da alwala a jikinka. Ajib bi huririka ya sayyidina ya sariƙo ya dargaja ya ilu ƙul kunta kun bila shakkin haqqun bi gairi shakkin bismillahi haqqun arrahmanu haqqun arrahimu haqqun alhamdu haqqun. Haka ake jan wuridin 313. Za ka ja shi a tsaye. Bayan ka kammala kar ka yi magana da kowa sai ka fita sai ka rufe ɗakin, sai bayan awa 3 sai ka dawo cikin ɗakin. Za ka ga wannan kuɗaɗe duka sun juya sun koma masu kyau. Wallahi azim wannan sirrin mujarrabin ne, kada a yi wasa da shi. Da kai a Sheikh Malam Usman to gashi nan sai ka yi amfani da shi, kuma dukkan 'yan uwa za su yi amfani da shi. Hodar kumfai kunu a samu original ɗin authentic ta kumfai kunu. Za a ganta, za a ga hoton hodan da wani mutum kamar dai yana tsafi a jiki. Hodar za a ganta da wani mutum da wata mace sun kunna wata wuta kamar tsafi dai suke yi a ciki. Ita ce hoda ta kumfai kunu, da ita za a yi amfani. To in dai an yi amfani da ita wallahi azim, wallahi azim wannan sirrin yana yi mujarrabin ne, kuma a jarraba a gani. Kai Malam Usman ka fara jarraba, ka fito kuma ma jama'ar ku da kai wannan aikin ka tura wannan hoton kuɗin gabaki ɗaya a cikin majama'ar taku su gani domin su ƙara yaƙini su kuma ƙara tabbatarwa. Kowace majama'a ce dai ka fito ka tura. Da Allah ina roƙon wannan alfarma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ni ƙaramin almajirin ku Shehu Daiman Ɗaga Shehu Umar Faruk, Kano, Najeriya.